Alaramma, duk wanda ya rasu, komai mulkinsa, komai kuɗinsa, komai ɗaukakarsa, komai matsayinsa, idan ka ba da kwana 8 ka je ka tono kabarinsa, ka ce bari mu kalli gawan nan, za ka gane ɗan adam ba komai ba ne. Ce yanzu wannan ne mai mulkin nan? Ba za ka iya jure shaƙan warin da za ka fitar daga cikin yadda gawar ta fara kwakwabewa, ka ga ɗan adam ya fita daga hayyacinsa ba. Kwana 8 kawai ka gane ɗan adam ba komai ba ne. To ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da Allah. Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sako daga gare shi, kuma idan ka ji saƙon nan daga Allah zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ya isa ɗan adam ya shiga taitayinsa. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Fastaqim kama umirta."
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Wala tarkanu ila alladhina
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Kuma Allah ya gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzon Allah, fastaqim. Allah fa ke gaya manzon Allah wannan saƙon. Allah bai halicci wani abu da Allah yake girmamawa, yake so ya daraja shi kamar manzon Allah ba. Ya ce ka tsayu kama umirta, kamar yadda na umarce ka, inji Allah. Ya ce ba na son rawar kafa, ba na son rawar kafa. Dole ka samu yawar ƙirji da ƙarfi da juriya, don masu cutar ka da masu faɗa da kai da masu zalunta ka ba za su daina ba. Shi Allah ba zai daina jarraba mai imani ba. To kai abin da ake buƙata, ka samu tsayuwa cikakka. Wa man taba maka ta wa man taba ma'aka, tare da waɗanda suka yi imani da kai, waɗannan sahaban, ka gaya musu ba gudu ba ja da baya, dama dai ko rayuwa ce ko mutuwa. Wala tadagau ko wala tarkanu ila allazina zalamu. Yace a'a, kada ku wuce gona da iri fa, kar kuma ka zo ka haɗa kai da azalimai. Innahu bima ta'maluna basir. Yace wala tarkanu ila allazina zalamu, kada ka kuskura ka ba da gwiwa, haɗin kai ga mutumin da yake azzalimi ne, ba Allah tare da shi. Kada ka goyi bayan mutumin da bai da gaskiya. Kada ka kuskura. Ka san ɗaya daga cikin masifa da muke fama da ita ba mu mazauna Najeriya, muna girmama mutumin da bai da mutunci, muna girmama mutanen da ba sa son mu. Za ka samu mutum yana zalunta ka, kai ka san azzalimi ne, amma kana ce mai ranka ya daɗe, ka ga naka nan ba zai zauna lafiya. Muna da wannan matsala. Allah ce fata masa kuma naru, idan ka goyi bayan duk wanda ya goyi bayan wanda yake azzalimi, Allah ce zan shafe shi da wuta. Wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. Ba za ka samu mai taimakon ka ba wanda zai zato waliyin ka in ba Allah ba, kun ba za a samu goyon baya ba. Idan Allah ya juya ma bawa baya, ina dan adam zai samu mafita malam? Babu.
Ku danna 3 a comment section idan kun ji daɗin wa'azin da malam ya yi, sannan kuma kar ku manta ku yi sharing saboda wanda ba su gani ba su gani. Ni naku Malam Sources, ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Allah ya bar mu tare.
Wallahi alaramma, duk wanda ya rasu, komai mulkinsa, komai kuɗinsa, komai ɗaukakarsa, komai matsayinsa, idan ka ba da kwana 8 ka je ka tono kabarinsa, ka ce bari mu kalli gawan nan, za ka gane ɗan adam ba komai ba ne. Ce yanzu wannan ne mai mulkin nan? Ba za ka iya jure shaƙan warin da za ka fitar daga cikin yadda gawar ta fara kwakwabewa, ka ga ɗan adam ya fita daga hayyacinsa ba. Kwana 8 kawai ka gane ɗan adam ba komai ba ne. To ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da Allah. Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sako daga gare shi, kuma idan ka ji saƙon nan daga Allah zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ya isa ɗan adam ya shiga taitayinsa. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama: fastaqim kama umirta.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Wala tarkanu ila alladhina
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Kuma Allah ya gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzon Allah, fastaqim. Allah fa ke gaya manzon Allah wannan saƙon. Allah bai halicci wani abu da Allah yake girmamawa, yake so ya daraja shi kamar manzon Allah ba. Ya ce ka tsayu kama umirta, kamar yadda na umarce ka, inji Allah. Ya ce ba na son rawar kafa, ba na son rawar kafa. Dole ka samu yawar ƙirji da ƙarfi da juriya, don masu cutar ka da masu faɗa da kai da masu zalunta ka ba za su daina ba.
Shi Allah ba zai daina jarraba mai imani ba. To kai abin da ake buƙata, ka samu tsayuwa cikakka. Wa man taba ma'aka, tare da waɗanda suka yi imani da kai, waɗannan sahaban, ka gaya musu ba gudu ba ja da baya, dama dai ko rayuwa ce ko mutuwa. Wala tadagau ko wala tarkanu ila allazina zalamu. Ya ce a'a, kada ku wuce gona da iri fa, kar kuma ka zo ka haɗa kai da azzalumai. Innahu bima ta'maluna basir. Yace wala tarkanu ila allazina zalamu, kada ka kuskura ka ba da gwiwa, haɗin kai ga mutumin da yake azzalimi ne, ba Allah tare da shi. Kada ka goyi bayan mutumin da bai da gaskiya. Kada ka kuskura. Ka san ɗaya daga cikin masifar da muke fama da ita ba mu mazauna Najeriya, muna girmama mutumin da bai da mutunci, muna girmama mutanen da ba sa son mu. Za ka samu mutum yana zalunta ka, kai ka san azzalimi ne, amma kana ce mai ranka ya daɗe, ka ga naka nan ba zai zauna lafiya. Muna da wannan matsala. Allah ce fatamassakumun naru, idan ka goyi bayan duk wanda ya goyi bayan wanda yake azzalimi, Allah ce zan shafe shi da wuta. Wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. Ba za ka samu mai taimakon ka ba wanda zai zato waliyin ka in ba Allah ba, kuma ba za a samu goyon baya ba. Idan Allah ya juya ma bawa baya, ina dan adam zai samu mafita malam? Babu.
Ku danna 3 a comment section idan kun ji daɗin wa'azin da malam ya yi, sannan kuma kar ku manta ku yi sharing saboda wanda ba su gani ba su gani. Ni naku Malam Sources, ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Allah ya bar mu tare.
Wallahi alaramma, duk wanda ya rasu, komai mulkinsa, komai kuɗinsa, komai ɗaukakarsa, komai matsayinsa, idan ka ba da kwana 8 ka je ka tono kabarinsa ka ce bari mu kalli gawan nan, za ka gane ɗan adam ba komai ba ne. Ya ce yanzu wannan ne mai mulkin nan? Ba za ka iya jure shaƙan warin da za ka fitar daga cikin yadda gawar ta fara kwakwabewa ka ga ɗan adam ya fita daga hayyacinsa ba. Kwana 8 kawai ka gane ɗan adam ba komai ba ne. To ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da Allah. Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sako daga gare shi, kuma idan ka ji saƙon nan daga Allah zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ya isa ɗan adam ya shiga taitayinsa. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama fastaqim kama umirta.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Wala tarkanu ila allazina
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
kuma Allah ya gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzon Allah fastaqim. Allah kake gaya manzon Allah wannan saƙon. Allah bai halicci wani abu da Allah yake girmamawa yake so ya daraja shi kamar manzon Allah ba. Ya ce ka tsayu kama umirta, kamar yadda na umarce ka, inji Allah. Ya ce ba na son rawar kafa, ba na son rawar kafa. Dole ka samu yawar ƙirji da ƙarfi da juriya, don masu cutar ka da masu faɗa da kai da masu zalunta ka ba za su daina ba. Shi Allah ba zai daina jarraba mai imani ba. To kai abin da ake buƙata, ka samu tsayuwa cikakka. Wa man taba maka ta wa man taba ma'aka, tare da waɗanda suka yi imani da kai, waɗannan sahaban, ka gaya musu ba gudu ba ja da baya, dama dai ko rayuwa ce ko mutuwa. Wala tadagau ko wala tarkanu ila allazina zalamu. Ya ce a'a, kada ku wuce gona da iri fa, kar kuma ka zo ka haɗa kai da azzalumai. Innahu bima ta'maluna basir. Yace wala tarkanu ila allazina zalamu, kada ka kuskura ka ba da gwiwa, haɗin kai ga mutumin da yake azzalimi ne, ba Allah tare da shi. Kada ka goyi bayan mutumin da bai da gaskiya. Kada ka kuskura. Ka san ɗaya daga cikin masifar da muke fama da ita ba mu mazauna Najeriya, muna girmama mutumin da bai da mutunci, muna girmama mutanen da ba sa son mu. Za ka samu mutum yana zalunta ka, kai ka san azzalimi ne, amma kana ce mai ranka ya daɗe, ka ga naka nan ba zai zauna lafiya. Muna da wannan matsala. Allah ce fatamassakumun naru, idan ka goyi bayan duk wanda ya goyi bayan wanda yake azzalimi, Allah ce zan shafe shi da wuta. Wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. Ba za ka samu mai taimakon ka ba wanda zai zato waliyin ka in ba Allah ba, kuma ba za a samu goyon baya ba. Idan Allah ya juya ma bawa baya, ina dan adam zai samu mafita malam? Babu.
Ku danna 3 a comment section idan kun ji daɗin wa'azin da malam ya yi, sannan kuma kar ku manta ku yi sharing saboda wanda ba su gani ba su gani. Ni naku Malam Sources, ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Allah ya bar mu tare.
Wallahi alaramma, duk wanda ya rasu.
Komai mulkinsa, komai kuɗinsa, komai ɗaukakarsa, komai matsayinsa, idan ka ba da kwana 8 ka je ka tono kabarinsa ka ce bari mu kalli gawan nan, za ka gane ɗan adam ba komai ba ne. Ce yanzu wannan ne mai mulkin nan, ba za ka iya jure shaƙan warin da za ka fitar daga cikin yadda gawar ta fara kwakwabewa ka ga ɗan adam ya fita daga hayyacinsa ba. Kwana 8 kawai ka gane ɗan adam ba komai ba ne. To ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da Allah. Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sako daga gare shi, kuma idan ka ji saƙon nan daga Allah zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ya isa ɗan adam ya shiga taitayinsa. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Fastaqim kama umirta."
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Wala tarkanu ila alladhina
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Kuma Allah ya gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Ya manzon Allah, fastaqim." Allah fake gaya manzon Allah wannan saƙon. Allah bai halicci wani abu da Allah yake girmamawa, yake so ya daraja shi kamar manzon Allah ba. Ya ce ka tsayu kama umirta, kamar yadda na umarce ka, inji Allah. Ya ce ba na son rawar kafa, ba na son rawar kafa. Dole ka samu yawar ƙirji da ƙarfi da juriya, don masu cutar ka da masu faɗa da kai da masu zalunta ka ba za su daina ba. Shi Allah ba zai daina jarraba mai imani ba. To kai abin da ake buƙata, ka samu tsayuwa cikakka. Wa man taba maka ta wa man taba ma'aka, tare da waɗanda suka yi imani da kai, waɗannan sahaban, ka gaya musu ba gudu ba ja da baya, dama dai ko rayuwa ce ko mutuwa. Wala tadagau ko wala tarkanu ila allazina zalamu. Ya ce a'a, kada ku wuce gona da iri fa, kar kuma ka zo ka haɗa kai da azzalumai.